Ita takan yi kwanta ne a sheƙar wasu. To idan suka fafe kwan, waye zai iya gaya min me suke yi? Waɗanda aka fafe sai su fara tura sauran ƙoyayen da ba su fafe ba, domin su fitar da su daga cikin shekar. Gasa ta ƙare. Rayuwarsu da kisan kai take farawa. Halitta kenan. Ka gwabza ko ka mutu. To kuma kanku kamar wannan tsuntsuwa kuke. Kuma waɗannan su ne ƙoyayen da kuka farfasa kafin ku samu shigowa wannan makaranta. Kada ku manta, wannan makaranta tana samun masu neman shiga 400,000 kowace shekara. 200 kawai ake ɗauka. Domin darajar wannan makaranta. Ku da waɗannan an gama. Fasassun ƙoyaye. Ɗana sau uku yana neman samun shiga. Rasawa yake kowane lokaci. Saboda haka ku tuna, rayuwa tsere ce. Idan kai sai bi, zan baɗe ka za a yi abu ta kanka. Zan ba ku wani labari mai ɗaukar hankali. Wannan alƙalamin duniyar wata ne. Wato alƙalama na musamman ba sa aiki a duniyar wata. Saboda haka masana kimiyya suka kashe miliyoyi domin su ga sun samar da wannan alƙalamin, wanda ko ta kai kai tashi a kowane yanayi, sanyi ko zafi, zai ma rubutu. Wata rana a lokacin ina ɗalibi, shugaban makarantarmu ya kirawo ni. Ya ce, "Biru Sahasarar Budde." Na ce, "Na miyar labai, zauna." Sai na razana. Sai ya gwada min wannan alƙalamin. Ya ce, "Wannan tambari ne na nagarta. Gashi na baka. Duk sa'in da aka yi dace ka da ɗalibi mai hazaƙa ɗan baiwa irinka, to ka san amma mai kyautar wannan alƙalami." Yau shekaru 32 kenan ina dakon irin wannan ɗalibi ko zan gansa. Ina. Da wani a nan wanda zai iya dagewa ya ga ya samu wani alƙalamin? Da kyau, to ku sauke hannayenku. Ko sai na liƙa allon sanarwa ne shi a sauke hannu.
Yallaɓai, tambaya ɗaya nake so na yi. Yallaɓai, da aka samu alƙaluma sun ƙi aiki a duniyar wata, to me yasa su mutanen ba su yi amfani da fensira ba? Da ba su yi asarar miliyoyi ba.